Wato da 'yan Atiku da 'yan Atikulated, yau zan yi da'awa a kan ku irin da'awar da ban taɓa yi ba. A matsayina na Sharu ɗan Baba, ina mai baku tabbaci da yaƙini, ina mai baku garanti, ina tabbatar muku Atiku ko kansila ba zai ƙare ba a Najeriya. Kansila Atiku ba zai ƙare ba a Najeriya. Kuma duk mai buƙatar nasara a wannan siyasar ta 2027, kada tsautsayi ya sa ya ɗauki hotonsa ya saka da Atiku. Domin bara mu gaya muku, a jerin littafin allon ƙaddara ta ƙaddarowa, duk wani malami mai ramlu ko mai bugun ƙasa, ka je ka same shi wanda ka yarda da shi, ya lala ya buga ya ƙara tabbatar maka da cewa daga nan zuwa shekara 100, binciken masana waɗanda suke da wannan ilimi na bugun ƙasa da mu da Allah yake ba mu dama da iko muke iya harsashe a siyasance, zai tabbatar maka da cewa daga nan zuwa shekara 100 babu wani Atiku a jerin waɗanda za su mallaki Najeriya. Babu Atiku a jerin sunannakin waɗanda za su mulki Najeriya. Jama'a, Atiku ne fa ya kalli talakawan Najeriya ya ce Allah Subhanahu wa ta'ala wai baya karɓar addu'ar talakan Najeriya. Atiku da yake magana cewa mai girma Ahmad Bola Tinubu ba wani aiki da za a kalla na Tinubu a ce wai Tinubu ne ya kawo wa 'yan Najeriya yau. Mai girma Sardaunan Ganye, irin waɗannan maganganu ni a tunanina in ka yi su ba kowa ka ci zarafi ba, kanka ci zarafi. Kai ne super power vice president ɗin da ba a taɓa irinsa ba a Najeriya gaba ɗaya kakaf. Domin kai shugaban ƙasa ne na Arewa a lokacinka. Domin ko da mai girma shugaban ƙasa Obasanjo na wancan lokacin, sai abin da kace ake yi, amma har kai mulki ka sauka, hanyar ku ta Ganye ba a iya an gabatar da shi ba a Najeriya. Iya abin da Atiku ya iya shine ya gina rayuwar karan kankin kansa da ta 'ya'yansa. Ya kawo university private. Idan banda lalacewar zamani, a ce yau vice president da suka yi rantsuwa da alkawarin za su ci da ƙasa zuwa gaba. Ba ma fa university ce ya gina ta gwamnati wacce ɗalibai 'ya'yan talakawa da kowa da kowa zai je ilimi ba. A'a, university ce wacce take sai hamshakin ɗan gidan mai kuɗi mashahuri zai je wannan gurin kasuwancin. Ba wai laifi bane idan mutum ya yi kasuwanci, amma sai a kalli a matakinsa university nawa ya samar lokacin da yake vice president. Don ba a taɓa vice president kamar sa ba, kuma har yau ba a ƙara yin kamata sa ba. Mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu radiyallahu anhu, shugaban ƙasar yau kuma shugaban ƙasar gobe da ƙarfin ikon Allah, ya kawo ababai da dama waɗanda ba za a iya riga su ba. Yau ko kwana nawa ba a ba, a jihata ta Kano za a kashe wajen 1 point something trillion a samar mana da jirgi wanda zai dinga zagaye cikin garin jihar Kano. Yau idan ka tafi hanyar Abuja, Kaduna, Kano da aka shafe shekara 8 ta Buhari ba a iya gabatar da aikin ba, yau aiki ake babu dare babu rana mai girma shugaban ƙasa zai yi. Idan ka tafi ɓangaren iyayenmu 'yan fansho, tun daga lokacin PDP kawo yau, waɗanda aka danne fansho a ƙarƙashin hukumar PenCom ta Najeriya, yau an biya kowa fanshonsa. A yau shugaban ƙasa ya kawo canji da gyaran da a yau idan ɗan Najeriya aiki ya gama, a watan da ya sa takardar ritaya, a wannan watan zai samu fenshonsa. Mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya yi wa ɓangaren ilimin Najeriya garan bawul, wanda duk ɗan Najeriya ya sani, har tsari aka fito da shi na bawa ɗalibai bashi. Mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya inganta tsaron arewacin Najeriya da ake fama. Ka kalli lokacin Janar Muhammadu Buhari, ɗan arewa ne, amma bai iya samar mana da ingantaccen tsaro irin lokacin mai girma shugaban ƙasa radiyallahu anhu Ahmadu Bola Tinubu ba. Idan za ka yi ta lissafa aikin mai girma shugaban ƙasa, ba za su ƙayyade ba. Amma duk ɗan Atiku na ƙalubalance shi, zo ka gaya min lokacin da ya iya wa mutane a cibin na cewa yau mun yi super power vice president wanda yake tamkar ƙarfin mulki irin na shugaban ƙasa yake da shi. Atiku, yadda kai wa talakawa addu'a ka ce Allah baya karɓar addu'ar talakawa, kuma Allah ne wa kansa kirari na cewa shi maji roƙon bawansa ne. Atiku, ka ƙalubalanci talaka, ka ƙalubalanci Allah cewa Allah baya kaza. A ina kuka tattauna da Allah? Ina ya gaya maka haka haka? To wannan addu'ar ta talakawa da ta malamai da ta 'yan gari sun riga sun tsine wa takararka albarka tatas. Billahi lazi, Atiku, daga nan har duniya ta naɗe, a cikin tsatsan dangin kama ba za a ƙara samun shugaba ba da ƙarfin ikon Allah wanda zai mulki al'umma. Duk ga 'ya'yanka nan su ma suna takara suna ta yi babu nasara. In za ka fito sau dubu za a ɗaɗa ka da ƙasa, domin talaka yana kallon ka, kai ma kuma kana kallon talaka. Duk abin da kai wa talakawan Najeriya sun sani. Yau Atiku idan ya fito takara, ta ake mai kuɗi ya fito takara. Wannan kuɗin na noma ne? Wannan kuɗin da Atiku yake budin-budin ake cewa mai kuɗi, mai gonar kuɗi, kuɗin na noma ne?
Ko kuma kuɗin gado ne? Saboda haka talakawan Najeriya sun fahimta, sun kuma gano wa ke son ci gabansu, kuma sun gano wa ke son cinye ci gabansu. Ahmad Bola Tinubu, Allah ka daɗa masa lafiya da ƙarfin gudanar da mulki. Waɗannan ayyuka da yake arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya, Allah ya saka masa alkhairi. Populous wo yan articulated, a ci gaba da aƙida, a ci gaba da fitowa takara. Muna ɗaga ku, muna ɗaɗa ku da ƙasa. Ba ku da rabon yin mulki. Ko fasta a wannan shekarar ka buga da sunan cewa wai kana tare da Atiku, wallahi nasara sai dai ka ga wani yana yin ta.